Hijira 1444, wanda ya daidai da 7 ko? Yau 16? To, 16 ga watan Sha'ban na shekarar hijira 1444, wanda ya daidai da 8 ga watan uku na shekara ta 2003. Allah ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka domin sauraren nasihohi irin na yau da kullum. Yau nasihanmu, kamar yadda muka gani, wato falala ce ta sallolin 15 ga watan Sha'ban. Wato daren ana raya shi da wasu ibadodi da nafiloli da wuridda da wane ne da wane ne. Da su ne za mu yi magana a kansu. Shin ko gaskiya ne sunna ta zo da waɗannan abubuwa ko sunna ba ta zo da su ba? Da alal haƙiƙa, wannan nafilfilin da ake ba mata da tsofaffi ranan raye daren 15 ga watan Sha'bana ba su inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ba su inganta daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ba su inganta daga masu bi musu ko masu bi musu ko masu bi musu ba. Asalin waɗannan nafilfili da falala ta wannan dare na Sha'ban, na 15 ga watan Sha'bana, wata abun nan an samo shi ne daga 'yan Shi'a, daga mazhabar Shi'a. Shi aka samu waɗannan falala-falala ta wannan daruruka ɗin, dararen da su da ire-irensu, amma wasu suna da hujja ga shari'a, amma dai wannan mafi yawa 98 cikin 100 daga 'yan Shi'a aka ruwaito falalat daren rabin Sha'ban, watan 15 ga watan Sha'ban. Shi na sufaye suka ɗauko suka sa a littafansu, ana kakkaranta mutane, ana cewa duk wanda ya yi nafila kaza, ya yi wanka kaza, ya yi sarka kaza, ko ya yi wuridi kaza, to za a yi mishi kaza. Mun gane? Amma ba sunna ne ta faɗi ba. Mutane ne suka ƙirƙira waɗannan abubuwa suka liƙa a cikin addinin Musulunci. Amma dai addinin Musulunci ya cika, ko da ya cika babu su. Suna wajen Musulunci, mutane ne kawai suka ƙaga su. Kamar yadda nace muku, littafai ne, fada'il ne aka ɗebo daga cikin littafan Shi'a, wanda yake farko abin da suke yi a wannan dare ko a wannan ranar, za a je a yi ziyarar kabarin Imamul Hussein radiyallahu anhu, a je a yi ziyarar shi, sannan a yi nafilfili, sannan a zo a yi wurda, a yi wurdi kaza, a yi wurdi kaza, a yi wurdi kaza, a yi wurdi kaza. Haka in dare ya yi, a zo a rayar da daren tsakanin wurdi da nafilfili, wurdi, nafilfili, karanta kaza, karanta kaza, karanta kaza, karanta kaza. Amma duk wannan sunna bata zo da shi ba gaskiya. Da ta zo da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tsayuwan nis Sha'ban, lailatun nis min Sha'ban, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi ba, kuma sahabbansa ba su yi ba, ba su yi wuridin lailatun nis min Sha'ban ba, ba su yi sallar lailatun nis min Sha'ban ba, ba su yi wani abu wanda ake yi a cikin wannan daren ba. Saboda haka bidiyoyi ne, bidiyoyi ne waɗanda ba su da tushe balantana asali. Saboda haka sai mu guje su, ba su da kyawu kwata-kwata. Ko da ka ji ana ba tsoffi, domin tsoffi su aka yi ba falala waɗannan abubuwa, to ka jaye taka tsohuwar, ka gaya mata abubuwan nan ba su da asali ga addinin Musulunci. A sake yin raka'a 100, raka'a da ta Fatiha kaza, da kowace raka'a sai an ce karanta Fatiha kaza, ki yi kaza, ki yi kaza, duk shirme ne, bai da asali ga addini. Kuma sannan a ce wai za a ba da lada annabi 1000. To ana samun lada annabi 1000, me amfani a yi annabi? Ai ba sai an yi shi ba, sai wannan da za a ba, sai a ba shi lada 1000, sai ya zama annabi. Shi kenan an huta, sai ya aika shi zuwa mutane, ko ba haka ba? Sai wannan kayan da daraja annabawa ne.
Samun daraja ko falala annabi ko da guda ɗaya ne, abu ne wanda yake bai yiwa. Daraja ce, Allah ya fifita su da daraja a kanmu. Kuma Allah ya gaya muna, wala tatamannaw, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dukum ala ba'd, lirrijali nasibun mimma iktasabu وللنساء نصيب مما اكتسبنا واسألوا الله من فضله. Ai kada ka yi gorin abin da Allah ya ba wani ka ce sai ka samu irin shi. Shi annabci da manzanci muƙami ne fa, idan mutum ya same su a duniya shi kenan, ba wani muƙami da za a kwatanta da su. To duk abin da kana jin ana cewa za a baka lada annabi kaza, ai wannan reni ne ga annabi, kuma reni ne ga annabawa alaihimus salatu wassalam. Reni ne na ƙarshe gare su. Ka rasa abin da za ka kwatanci da shi sai abin da aka ba annabi ka ce shi za a ba mutum. To me ka ɗauki sahabi shi? Duk darajar sahabi ba ka cewa za a ba mutum ladar sahabi ne, amma yana ganin ladar sahabi ne ko sahabbai su ne ba ta yi ba, sai ya kai ga annabi salawatullahi wa salamu. To in ka rage daraja annabi, wa kenan ya rage da daraja? Dan tun farko baka tsara darajar tun daga sahabbai ba, kace darajar sahabi. To amma kuma rashin adalci irin wannan mutane, zaka ji kuma ba su cewa za a baka darajar waliyi kaza, ba su faɗin haka. Wai kada ka ce sai dai annabi, domin kada ka cimma waliyi. Ko ba gane rashin adalcin ba? Rashin adalci a bayyane ƙarara. Ba su ce ma in ka yi kaza za a baka ladan waliyi kaza, balan su ce ma waliyai kaza, amma za su ce ladan annabawa kaza, amma ba a ce ma ladan waliyai kaza, ba a faɗin wannan. Shi waliyi protected ne, an tsare shi, shi ba a magana falalar shi, shinge ne wanda ba a taɓa shi. To kaga wannan duk kurakurai ne, kurakurai ne na ƙwaransu. Ya kamata in za mu falla mu tsaya ga waliyi. In ka yi raka kaza za a baka ladan waliyi kaza, in ka yi raka kaza ko kai wurdi kaza za a baka ladan waliyai kaza, amma ba annabi ba kan, ba annabi ba, annabi ba a samun darajar shi, ba a samun darajar shi. Ko annabawan su kansu darajar su wani saman wani yake. To ya za ka haɗe? ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا. Sashen su wani sama yake ga wani. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shugaban su. Ulil azam su dukansu a nan ba su ne shugabannin annabawa dukansu. To kaga in ka hada da su kace za a ba mutum lada in yayi kaza, ai baka yi musu adalci ba, baka mutunta su ba, baka girmama su ba, baka ba su darajar su da Allah ya ba su ba. To da Allah, da yadda muke son harkokin waliyai, da Allah mu bar rena daraja annabawa, mu daina rede daraja annabawa. Duk wani sallah aka ce ta nafila sai a ce an samu ladan annabi kaza, duk wani wuridi sai a ce an samu ladan annabi kaza, ko kuma in ba su ce ladan annabi ba sai ce kamar kayi hajji kaza. Haka ake cewa, kamar kayi hajji kaza za a baka ladan hajji kaza. Wannan kuma ba sufiya ba, ko daga cikin 'yan sunna za ka ji wani malami ya ce wai ladan menene ɗan masa ko rabin ɗan masa guda kamar a ladan annabawa ko 70,000 ko wani abu kamar haka haka, ibada annabawa kamar 70,000. To ya za a yi a samu wannan ladan ɗan masa guda saboda Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi wannan magana ba, annabi bai faɗi ba, Allah bai faɗa ba. Ba yadda za a yi ka yi sarka da ɗan masa wai a baka ladan annabawa, bai yiwa. Reni ne wannan ga annabawa, rena annabawa ne wannan, reni ne na ƙwarai na gaske. Sai Allah ya kare mu da renin annabawa. Saboda haka da Allah duk abin da muke badawa na falala mu tsaya ga mu. To misa za baka cewa za a baka lada ibada da ni nake, kai da kake faɗin haka in na ƙware kake, tunda ka ɗauki kanka tsalkakakke, sai ka ce to za a baka lada kamar ibadar da ni duka. Ta ma ko bai son a faɗi haka, domin shi gani yake shine number one wajen ibadar Allah, kamar shi Allah kawai shi Allah yake so.
Haka yake gani, kowa bai daidai yake ba, shi ɗaya na ƙwarai, shi ɗaya Allah yake so. Shi ga nashi hankalin, mentality, rashin hankalin shi, haka yake gani. To ba haka bane malam, yana yiwa wanda kan rena ma hika a wurin Allah. Mun gane, tunda ranar kiyama za ta zo wasu yi tambaya, malana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashraf. Me yasa ban ga wane ba, ban ga wane, ban ga wane ba? Da mu mun ɗauki ashararai ne su, to yau ba mu gan su cikin azaba, cikin wuta, ina suke? Babu su. To dama kai ne ka ɗauke shi asharari, kai kace ba na ƙwarai ba ne, Allah bai ce ba. To ya za a gan shi yadda kake son ka gan shi? Kai ne ka ce, ba wai Allah ya ce ba, kai ne ka ce. Ya san mutane suna ci ma Allah baki da albasa, ko ba haka? Sai su faɗi abin da Allah, at-taqawul ala Allah, ya faɗi abin da Allah bai faɗi bai ce Allah ya ce, kuma Allah bai ce ba. Allah ya ce kuma ya ce Allah bai ce ba. To saboda haka mu yi hankali da irin waɗannan zunubai ne. Wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun, zunubi ne mai girma ka faɗa ma Allah abin da baka san kanshi ba. Zunubi ne mai girma, kamar yadda muka ɗauki waɗannan abubuwa yanzu, komai zai mu ce Allah ya ce, Allah ya ce, Allah ya ce, kuma Allah bai ce ba, akan son zuciyarmu. Kuma mun sani Allah subhanahu wata'ala ya gaya mu annabinsa, kuma shine ya fi so a cikin al'umma, a cikin halittu, amma ya gaya masa cewa walau taqawwal alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin wama minkum min ahadin anhu hajizin. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai gaya muna abinda muka ba mu faɗa ba, ya ce mun faɗi kaza ba mu faɗi kaza ba, ina waye shi? Ai la akhadna minhu bil yamin, da mun kama shi da ƙarfi irin namu, inji Allah subhanahu wataala. Wala qata'na minhu alwatin, da mun yanke mai wannan jijiyar wuya wanda in an taba mutum zai mutu. Ma'ana da Allah ya kashe shi, da ya kama shi da wannan laifi, kuma sakamako Allah zai kashe shi, zai rasar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi ba, saboda haka Allah ya bar shi ya rasu, salawatullahi wa salamu alaihi, mutuwa tabi'iyya kamar yadda kowa yake mutuwa. To saboda haka mu ji tsoron gaya ma Allah abin da bai faɗi ba, mu ji tsoron wannan. Kamar yadda muke yanzu misali a cikin siyasa, za ka ji mutum saboda kwaɗayi na siyasa ya ce Allah ya ce, amma kuma ya manta da duk wasu consequences na abin da side effects na abin, duk bai kawo su ba ga hankalinsa, sai ya tsaye ce Allah ya ce, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ba tunane da side effect gobe. To irin wannan shi ba raddi yake son a yi mishi ba, shi ƙyale shi ake yi, a ƙyale shi, 'yan siyasa su karantar da shi darasi. Eh, ka bari ɗaya tafiya ta yi tafiya, shi da kanshi za ka ji ya fara blaming. Bayan siyasa ai ba amana gare su. Shi da kanshi za ka ji ya fara blaming, mu mun kai kaza, ba a yi muna kaza ba, an yi muna alƙawalin kaza, an yi muna kaza, babu kaza, babu kaza. To wa ya ce ka bi ɗan siyasa ka yi alƙawari da ayoyin Allah, ka ja ayoyin Allah kana kare shi? Ka ji ya fara aibanta shi kan shi da kansa. Saboda haka mu dai mun ɗauki cewa abubuwa ne na lalura kawai harkokin siyasa. Democracy harka ce ta lalura saboda babu addini, tana kawo mulki ba zubar jini ba komai. Saboda haka muka ce saboda lalura a je a yi ta. Amma asalin democracy ai tsari ne wanda ya saba ma addinin Musulunci kwata-kwata, domin duk abin da addinin Musulunci ya halatta shi yana ya haramta shi, yana halatta shi. Kuma duk abin da addinin Musulunci ya halatta shi yana iya haramta shi, ya ce ba a yi. Kowane akasi da akasi, inda democracy haka take. To uzuri ne da lalura ta yadda muka samu kansa shi ya halatta muna yin waɗannan abubuwa. Saboda Musulunci wato akwai azar waɗanda suke halatta yin wasu abubuwa a ciki. Misali kama faman turra a ghaira bagin wala adin fala isma alai. Idan mutum ya yi tafiya, shi ba ɗan ta'adda ba, ba kuma azzalumi ba, to babu illa Matsuwa ta same shi, babu illa ya ci motsai domin ya rayu kawai. Babu illa ya ƙasaro domin ya rage makansa wahala. Babu illa kai a wasu malamai har ya sha giya in yana jin ƙishirwa, babu ruwan da zai sha, sai ya sha giya ko ya mutu, sai ya sha. Uzuri ne, lalura ne. Amma in ya fita da wannan uzurin, shi kenan, haramcin ya dawo gare shi automatically. Amma ba zai bar kansa ya mutu saboda ƙishirwa ko saboda yunwa ba. To wannan a haka democracy take ga duk wanda ya san addini. Don abu ne wanda yake mudad lidinillah, abu ne wanda yake kishiyar addinin Allah ne. Ko ba komai ka san cewa tsari ne na Turawa, na kafirai, kuma kunshe yake da kafirci a ciki. So kaga bai kamata ka yi dogon zango wajen wasu bayanai ba. Sannan kamin rawar ga a gama ta, sai wani fada ya shigo, sai wani rashin gaskiya, domin abin da a democracy ya gada rashin gaskiya da cin amana, ko ba haka ba? Kamar yadda ka gani yanzu, ai wasu faɗuwar da suka yi ba wai faɗuwa ce ta tsakani da Allah ba. Sun ba da abinsu aka ƙi bayarwa, ko aka gudu aka ɓoye aka canye aka zalunce su. Kamar yadda suka yi zalunci haka aka zalunce su. Ya sato an sace, shi kenan sai ya faɗi. To ba junansu wa junansu suna zargin junansu ba, su wane sun ka kada mu, ko su wane ba su bari muka ce ba, sun yi mana laifi, ba su yi mana ba. Democracy kenan ba. To amma addini ne, ai dole ka yi amana. Sannan to ka gani, ka ji wani ya ce ya faɗi ƙarya, shi ma ai mai ƙarya. To shine, to amma ai musulunci ne, dole a kamo su a ladabtar da su. Dole ne a kamo su a ladabtar da su da ladabi wanda ya kamata. An baka, kai ɗan saƙo ne, aka ce ka je ka ba mutane kaza, kawai sai ka yi gabanka ka ɓoye ka gudu. Ai ba za a ƙyale ka ba addinin musulunci. Za a kamo ka a ladabtar da kai, kuma a biya abin, a ce sai ka biya shi. In ba ka da, a sai da gidanka, a sai da komai naka, sai ka biya, sai ya ba talakawa. Dama da yake democracy ya sa mu addinin musulunci, kaga ba a yin haka, domin amana ce aka ba shi, dole ya mayar da amana ko kuma a ansa addinance. To wannan shine democracy: ƙarya, saba alƙawali, yaudara, cin amana, rashin gaskiya, shine kawai democracy. To wannan bayani ya kawo mu don misali kawai, amma muna bayani ne akan lailatun nisf min Sha'ban, daren rabin Sha'ban. Wato dare ne duk ibadodin da aka yi dai ba su inganta a cikin wannan dare ba, sawa'un ko sallah aka baka, ko wuridi aka baka, ko menene aka baka, duk dai wannan daren abin da ake yi bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Saboda haka kada ka wahalar da kai kanka wajen sallolin daren ko kuma nafilolin daren ko kuma wuridi a wannan daren ko wani abu a wannan daren. Duk ba a yi, Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, kuma Allah bai ce a yi ba. Shi kenan, shi addini. Addini ma qala Allahu qala rasuluhu, shine addini. To duk abin da ba su faɗi ba, ba za a yi shi ba. To wannan shine a taƙaice ɗan bayananmu dangane da wannan daren na nisfu min Sha'ban, kuma da shi muka zo ƙarshen wannan bayanin namu. Na'am. Alaikum assalam wa rahmatullah. Eh, na'am. Eh, wani ya tambaya ya ce, to da yake wannan nafilfilin da ake specifically for that night, in ba su inganta ba, to shi kawai dama yana nafilolinsa na dare, ko da a wannan daren ne yana iya yi? Ƙwarai kuwa, ai shi ba da alaƙa da wannan dare. Dama duk ya samu nishaɗi yana yin sallolinsa na dare. Rana ta zo kuma ya je yana nishaɗin zai yi sallar sa ta dare, kuma sai ya yi shi, halaliya ne ya yi sallar. Amma cewa dan wannan daren shine illa. Amma kowane dare kana iya nafilar ka yadda ka saba, radda ka kasa kuma sai ka yi kwanciyar ka, wannan baya da illa. Wannan shine da abin da ka saba shi za ka ci gaba da yinsa, ba za ka fasa ba. Amma a ce wannan dare ka yi kaza ka karanta kaza, ka yi kaza ka karanta kaza, to wannan shine bai, shine ba a yi. Na'am. Eh.
Shin halatta ne waɗanda suke ba mu don mu zaɓe su, ko kuma Takara ko ba ka zaɓe su ba, ya abin yake?
Wani ya tambaya ya ce, to yanzu zaɓen gada ake yi, ko ya halatta in an bani abu in ansa amma kuma ban yin zaɓe? To shi abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, almuslimuna ala shurutihim. Idan an yi sharaɗi da kai, an baka abu, an ce ka yi zaɓe, to wajibi ne ka cika wannan sharaɗi, wajibinka ne. Tunda an yi sharaɗi da kai kace za ka yi, wajibi ne ka cika, alƙawali ne. Allah ya ce wa aufu bi ahdillahi iza ahadtum wala tanqudu al-aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altumullaha alaykum kafila inna Allaha ya'lam ma taf'alun. Allah subhanahu wataala ya ce ku cika da alƙawallan Allah. Duk wanda ya alƙawali da kai ya ce na baka kaza, ka zaɓi kaza, ka zaɓe ni, to ka cika mai alƙawari, wajibinka ne, wajibinka ne in dai kun yi alƙawari. Amma in babu alƙawali, yana bi yana bada, yana bi yana bada, ba wani alƙawali, to wannan kaga baka da alƙawali ga kowa. Amma in ya ambata ma kansa ya ce ka zaɓe ni ga kaza, to ka cika mishi alƙawari, wajibi ne. Wannan shi ne. Na'am. Alaikum salam. Eh.
Menene hukunci wanda ya ba wa almajiri da ya tashi a cikin masallaci kyauta bayan an gama sallah tashi?
Almajiri yayi eh.
An gama sallah ya tashi shi kai ka bashi, to kai ka bashi kana da wani
Eh. So wani ya tambaya ya ce idan almajiri ya tashi a masallaci bayan an idar da sallah sai ya nemi taimako, sai mutum ya ɗauko ya bashi, to shi wanda ya bada yana da laifi ko bai da laifi? Baya da laifi, ai sarka ce. In ma akwai laifin, shi buƙata ta tashe shi, saboda haka ya tashi saboda buƙatar ba yadda zai yi. Sannan kuma ko da ya tashi shi bai san a ciki ne ya kamata ya yi roƙe-roƙensa ko a waje ba ne, shi bai da wannan buƙatar, shi kawai a gaban shi. Saboda haka sai ya taho, sai ya zo ya tashi ya yi roƙe-roƙen shi. To kai ka bashi sarka, ka bashi sarka, ana yin ta a cikin masallaci ko a wajen masallaci duk ya halatta. Amma shi kuma daga bisa ana son a yi bayani, to ana mai bayani. Wani in za ka roƙe roƙenka ka koma wajen masallaci, sannan ka bari mutane su at least su ƙara tasbihi. Domin ka tashi kana haha, wani ko tasbihin ba zai samu. Da ka bari in sun yi tasbihi sai ka tashi a wajen masallaci ka nuna buƙatarka, wanda Allah ya nufi ya baka sai ya baka. Saboda haka kai da ka ba da baka da laifi. Shi yake neman a koyar da shi kawai, a sanar da shi. Ka san ba kowa ya san ƙa'idodi da kuma harkoki na addini ba, ba kowa ne ya sani ba, fi sabilillah. To wani ma zai ɗauka yin haka kamar addini ne. Saboda haka baka da laifi kai. Na'am. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.